Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 18. Haka nan dai na daure na ce masa 7 Up da zuma mai kyau. Yanzu wa zan bari wajen ki? Hajiya Ona baya tana aikin nama, amma barin turo ta ta tsaya wajen ki, dama yanzu gida za nan faɗa. Ya tsaki, kin ga daɗin waya, da waya da sai kawai a buga zan sa a sai mun ne sai bayan suna miƙe ya gaba. A zuciyata na ce mutum kamar mai danko akai yanzu kawo anjima kuma ka sako, Allah dai ya sawaƙe. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya dawo da hajiyarsu da Nana. Na ji daɗi sosai saboda Nana da na gani. Ko ya dai na samu yar aiki. Ya sallama ko kunyar Hajiya baya ji na yi maka 7 Up ɗin, sai kawai na ga mutum da kiran ɗin 7 Up kiki kiki. Ne murmushi a zuciyata na ce hauka maganin ka Allah. Nana, karɓi ki kai firij, kin ji ko? Ki kama guda biyu. Ki ɗora ɗan ruwan ɗumi ki ɗan saka su a ciki, sai kin san ɗan ɗumi sai ki kawo su, kin ji ko? A'a Nana, ba za ta iya ba, bari in je in yi maki. Dama in kawo zumar ita ma. Ki gaya mana yadda za a yi miki kawai. Hajiya cikin ta ke ciwo. Shine ta ce idan ta sha 7 Up za ta daina. Ya waje da sauri, kunya duk ta kama ni, na sauko a natse na tsugunna na gaishe da Hajiya. Lallai kina tare da hankali, ki ta haƙuri kin ji ko? Lalura ce haɗe da ita shekara kusan 5 kenan ko ma 6, wai yanzu ma magani muke yi saboda yanzu ya nutsa akan baya. Sai gashi niki niki da kwalaban zuma irin na Islamic Bishop ɗin nan cike da leda mai fara da baki. A zuciya na ce iko Allah sai kallo. Ga tana ima ga ta, kin ji sauƙi? Na ce eh, na ce kuma ya ajiye zo na zo in yi amfani da ita. Ya fice shi kuma da sauri da kiran ɗin lemo. Muna cikin haka sai ga Hajiya babba, gaba na ya mugun faɗuwa, amma inda na ji daɗi Suleiman bai santa ba. Da murna ta na karɓe ta, sai dai ce musu ne matar yayan Abba mu ce. Abinka da mata sabo dan suka yi da Hajiyar su Suleiman ɗin. Dare na yi muna zaune a ɗaki ne da Nana da Suleiman, sai ga ƙannan Muhammad da gudu kamar a mafarki. Na miƙe muka dinga rungume juna, ashe har da iyayensu suke. Mota bus guda suka ciko suka zo, ai fa nan suka hau murnar su ga baby. Baby ta hakan yayi min daɗi sosai. Shi ko Suleiman har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da su Hajiya ƙarama. Haka yayi min daɗi sosai. Yara ko kowa ya ba mani baby suke. Ni ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sauran addu'o'i na dinga yi a zuciyata gudun kada zuciyata ta karye sosai in fara kuka. Amma ba jikina ya sanyi sosai. Har mota na raka su da fara ta, ina shigowa na samu Suleiman a tsaye. Nana Khadija kuwa tana ta kallon ta. Su waye waɗannan? Karaf Nana ta karɓa. Ƙannan ya na isa na kifa mata mari. Ke yi tambaya? Wallahi da yau in na ƙara jin kin sa mana baki ina magana da wani mama abban abba ba sai na miki dukan tsiya, banza mai surutun tsiya. Gida ma za ki tafi yanzu. Na ƙara ɗaga hannu zan ƙara mata wani marin, sai na ji Suleiman ya saurin riƙe min hannuna da ƙarfi. Ya nuna ni da ɗan yatsa yana rawar jiki. Ni ma sai kawai jikina ya ɗauki rawa gabaki ɗaya, zarin idanuwansa dama ga sun yi jajir. Ba inda za ta, tana nan tunda ba gidan ki ba ne ba. Sai lokacin da na ga damar cewa ta tafi. Wallahi kika ƙara dukan musu yarinya ko? Dan saurin fusge hannuna gudun kada mu tafka abin faɗi a gaban yarinya. Ina shiga ɗaki yana shigowa. Waɗanda kike ɓoye mani su to na san ko su waye, tunda suka shigo ko ba ƙannan Muhammad ba ne ba. Har za ki kashe musu yarinya akan wasu banzaye, to wallahi tsaya in gaya miki. In na ƙara ganin wani ya zo daga gidan su Muhammad sai na ci mutuncin ki. Me ya cin mutunci kuma? Saki ko? Sai dai ka sake ni, amma ka saurara in sanar da kai wani abin da baka sani ba. Ka sani yan gidan su Muhammad yanzu mu suka fara zuwa gidan nan. In kaga sun daina zuwa to bana gidanka. Wannan fa ko sawunsu ba za ka ƙara gani ba a gidanka ba. Ya sauran matsuwa ne saurin na shige ban ɗaki kada ya je ya karya ni a banza, saboda jikinsa har ta makirkita na ga yana yi. Ina jin sa yana faɗace faɗacen sa da dukan ƙofa ko in kula shi. Ni kuma kuka ya izo min balle in ji ɗan sanyi a zuciyata. Sallama da na ji sai na ji ya wayance ya ci gaba da dukan ƙofa. Wai shi ba zai yarda da kunyarsa da nake ji ba. Fito kin yi baki in ni kin ƙi yarda mu haɗa idanu. Ina jin suka gaisa da ji ka san yan barka ne. Yanda ya wayance ni ma haka na wayance na fito ina dariya da ko maƙogwaro ba ta kai ba. To balle ta kai harshe. Sai sun da yawa nake ni ma wai kunya nake ji. Haka muka gaisa da su yana tsaye sai washe bakin ƙarya yake. Na san gudun kada maƙota su tafi ne da shi a baki shi sanya ya wayance shi ma. Muna haɗa idanu na sakar masa wata muguwar harara ta kira mu hadda cije leɓe waje. A zuciyata nace sai dai kai kai kaɗai sababbe kawai, na haihu ma ban tsira ba. Ana ta hira sai ga babar Badariya ta shigo mani, daɗi ne ya kama ni. Ya kama man zuciyata. Wai na ganin ba wai na ganin ta ba saboda ɗan masifa. In dai ya ganta ai babu damar yayi a gabanta. Bayan mun gaisa ta ce mani ita ce za ta zauna mani har kwana 7. Bayan suna yan Falgore sun zo sai a samu mai zama a cikin su. In ji Abba na. Na ji daɗin zaman babar Badariya ko dan in samu sassaucin ɗan jaraba. Kwana 3 ni da Suleiman sai dai gaisawa, shi ma in ya shigo ɗaki na, amma in kafa ni ƙafata ba ta taka ɗakin shi. Ko da ko ya ce in je, da na fita sai in nufi falo Sai ya duk maganar da zai yi a falo gudun kada mu keɓe ya ƙirƙiro wani tashin hankali. Tunda babu Badariya ta zo nake damunta da zani gida wanka, don Allah ina son ta sa a tambayar mani iyayen Suleiman. Kwana 5 da haihuwata baban Abba ya dawo ɗaki na a sanye. Ina gani na san da abin da ke damunsa, amma ban ki kula shi ba. Gaisawa suka da babu Badariya, ni ma bayan sun gama gaisa na gaishe shi, amma ko daga kai bai yi ba, balle mu haɗa idanu da shi. Na ce ta shigo wai in zo in ji baban Abba, sai na share kamar ba za ni ba, sai da babar Badiya ta mani magana tukuna na tashi na fita. Ina falo kamar yadda ya san nan nake zuwa in ya kira ni, na sallama na shiga ya ɗago kai kalle ni. Idanun nasa jajir, ko alamar amsa wani sallama bai yi ba. Ni ko ban zauna ba saboda bana son magana ta yi tsayi da shi. Kansa miyar sun koyar sannan ya fara magana. Magana nake son mu yi da ke, amma ba dan na isa ba. Don Allah ina son mu je ɗaki, gudun nan mutane na yawan wucewa, amma ban tilasta miki ba sai kin ga inda halin yin haka. To mu je ga nan. A'a, ki yi ni in ki niyya yanzu nake son mu tafi da ke. Na juya ba tare na yi masa magana ba na gaba. Ba za ki ba? Ɗakin na nufa yanzu. Zaune ke gefen gadon nasa, ni ko ina zaune a ƙasa ɗan nesa da shi kaɗan. Sai kika ce za ki yi gida wanka ko? Na san dan mun yi ƴan rigima ne yasa kika yi mana haka ɗin ko? Wa ya ga miki ni na ce za ni gida wanka? Wa ya ga mani na ce maka za ni gida wanka? Ba ga mana akai ba, ba kuma cewa na yi ke kika ce ba. Kai kuma to me yasa ba za ka bar ni in tafi ba? Ka san kuma halayyarka ba haƙuri gare ka ba, rigima za mu dinga yi da kai. Komai zaki ce dai na ji, amma ki mani taimako, ki zauna tare da ni, in kika tafi wahala zan yi. Yi shiru, na san dole ne yanzu ki so nisanta ta ko dan ki samu sauƙin takura da nake miki. Amma ai na sha sanar da ke ni ma ba da son raina nake miki haka ɗin ba. Ya taso tsugunna a gabana. Don Allah ne ma haƙuri zaki da halayyata, amma na miki alƙawarin zuwa in samu magani. Ni ma in samu sauƙin abin da ke damuna a zuciyata. Amma guje mana a halin yanzu zai iya ja mani wata fitina. Please Na'ima, ki taimaka mana ki zauna gidana. Ni yanzu kaga ba ni da bakin cewa ba ni cewa ba za ni ba, tunda ba ni na ce na je ba, iyayena ne suka yi maganar tafiyata. In kuma sun ce dole a tafi, kaga sai dai mu yi haƙuri. Ba gaddama zan yi maka ba, amma ina son ka bani haɗin kai mu ce a'a. Hakan zai sa su haƙura. Gaskiya baban Abba ina jin kunya in ce ba zan je gida ba. So kake in bayar da abin faɗa a gari cewa na yi gidanmu saboda gidan miji? Ba zai yiwu ba. Kai haƙuri a gidanmu ka gani ka auro ni. Suka haƙura suka baka ne. Ko kuma yanzu sai ka ce ba za ka ba su aro na ba na wata 2? Wata 2? Ya katse da tambaya. To wata nawa ne ake in ba biyu ba? Ya murmushi, ki ce dai za mu koma gidan Abba da zama kenan, saboda ba zan zauna ni kaɗai ba. Sai dai Abba ya gaji ya koro mu daga ni har ki. Gaskiya ki canza magana. Ina laifin sati 2? Yi shiru ya riƙo hannuna. Ke da bana son ki tafi wanka, ki aka takura min da ki tafi. Sumayya kuwa da kaina nace ta tafi wanka. Aka iya mani don Allah Na'ima kar ki tafi, kin ji ko? Na miƙe tare da kashe masa ido ɗaya na gaba. Ranar sunan yarinya da sunan Hajjiyar su Suleiman Fatimatu Zahra'u. Na ga shagali da hidima wajen baban Abba. Tamkar ba a taɓa masa haihuwa ba sai yau. In ka gama a ranar suna tamkar ba ma wani faɗa tsakanina da baban Abba. Dare na yi na gaji tilis sai ka ce wacce aka yi wa duka, na samu na shiga ban ɗaki na ɗan watsa ruwan ɗumi. Kunnan na ji ɗan daɗi a jikina. Ita ko baby tana wajen babar Badiya tana gasa mata cibiya. Ɗakin baba Abba na nufa bayan na kintsa jikina. Tamkar ni ba mai jego bace ba. Yana zaune yayi tagumi. Na iso na tsuguna gabansa tare da cire tagumin da ya. Lafiya baban Abba? Babu komai. Da gaske? Ya daga kai. Dama na zo ne in tambaye ka in ka maka kayan da na samu a suna ka gani, saboda ka san gobe za mu tafi gida. Gashi da safe za mu. Na'ima, Na'ima, ai tsiya ai daɗi. To yanzu ya kike son in ce miki ne? Bacin na ga ki har farin ciki ke zaki tafi ki bar ni a gidan nan ko? Cikin masifa. To baki sani ba, duk inda kika nufa ina biye da ke, sai dai haƙuri. Ni kam na zama miki ciwon idanu sai haƙuri, amma kuma ina son sanar da ke cewa na fara samun sauƙi daga ciwon da ke damuna, saboda haka sai ki taya ni murna. Amma kaya ki ajiye su kawai sai kin dawo na gani. Amma cikin in kin ga na amfanin ki ko baby ki ɗauka. Kuma ina son ciki ki ɗauki turmin Ingila biyu ki baiwa Hajiya ɗaya, Gwaggo ɗaya. Na siyo babar Badiya da Abba shadda da ɗayan alhajin da mutane da dama kin gansu a cikin durowa ma. Ya miƙe ya kwaso kaya tili guda, amma ni ban fahimci ragowar ko na suwaye ba. Sai kawai na bi shi da idanun da to. Sannan ina son ki gaya mani nawa ne zan baki in zaki tafi wanda zaki dinga siyan wasu abubuwan in sun taso. Ni ma na samu kuɗi, ki ajiye su, in kin dawo sai ki samu wani abin amfani ki siya ko. Kwankwasa ƙofa da aka ita ta tsayar da mu. Nana Khadija ce da baby in ji baba a bata mama ta sha. Na karɓe ta na dawo na zauna. Baban Abba ya ɗan daki kaina. Na yi mako kunya baki ji kika karɓi yarki? Yar fara ce fa, baki jin kunyar ta? Na harare shi. Wace ce kunya kuma? Kai zan ji wa kunya?
Ya fa zaki kunya ta tunda ni ma ban ji kunyar yi maki ciki ba ko? Dai sau na miƙe saboda kunya da ta kama ni. Kai baban Abba, ka girma fa irin waɗannan maganganun, ni har ma ka bani kunya wallahi. Ya tuntsire dariya. To na daina, kin san wani abu? Na ce a'a. Wallahi kina baiwa baby mama sai in ji na ƙara ƙaunar ki a zuciyata. Ya matsa ya kama hannuna. Na gode da kula da kike nuna mani da 'ya'yana. Na ɗan shafi gefen fuskarsa. Ka fi ƙarfin hakan mai baban Abba nan. Ba mu za mu yi ko ina ba sai ƙofar gidan su marigayi Muhammad. Sam sai na ji kaina ya ɗaure, ko a mafarki ban taɓa tunanin Suleiman zai gaisa da 'yan uwan Muhammad ba. To balle har ya je ƙofar gidansu. Yana tsayuwa ya ɗago kai ya kalle ni. Ki yi mamaki ko? Ya murmushi. Dalla ki ci gaba da taya ni addu'a Allah ya yi mana abin da ke damuna. Na san baki gane waɗannan siyayyar ba ko na waye ba na siya ba ko. Hajiya babba ɗaya kishiyoyinta ɗaya ɗaya. Alhaji bandar ɗin shadda ki shiga ki kai masu. Daga nan ki shaida musu kina gida kin zo wanka. Wannan kenan. Yanzu ko magana ne yanzu sai ya ce wai na karya murya kamar ina magana da Muhammad ne. Kai ko baby nake wasa sai ya ce in daina haɗa masa yarsa da gawa. Ga wasu ƙa'idoji da yake ɗora a kaina har baby ma hana dinga kai ta reno, sai dai wai in dinga tafiya da ita makaranta. Ga karatun jarabawa mu ta ƙarshe ya saka ni a gaba. Dole yasa na roƙe shi arzikin ɗauki yar aiki, shi ma da ƙyar ya amince na samu wata dattijuwa Baba Lantana. Amma shi ma ba tsira ne ba, sai da na samu yarinya 'yar reno da muke tafiya tare da ita take riƙe min baby in shiga karatu. In kuma ya ga dama wani lokacin ya ce a bar ta a gida. Tsegumin yau daban na anjima daban, zaman lafiya ta da shi awa ɗaya biyu ta uku kuwa sai dai haƙuri saboda mahaukacin zai iya motsawa. Muna cikin wannan zaman wata rana Usman ya zo domin wasu shawarwari da muke yi tsakaninmu. Mun gama na raka shi ƙofar waje, ina ɗauke da baby ta liƙe masa wai tare za su. Da yake Usman mutum ne mai ban dariya. Ya biye mata suka dinga yi, haka ya saka muka dinga dariya tare. Haka ina tuntsura dariya sai ga baban Abba ya kunno kan motarsa. Tabbas ya gani, haka ya saka ban yi mai tunanin zuwa taryarsa ba, balle ya sauke min kwandunan bala'i a gaban Usman. Amma a zuciyata sai na dinga addu'a Allah ya saka da mahaukacin ya motsa a gaban Usman. Saboda ba wanda ya san yadda nake zaune sai Allah, ban taɓa gaya wa kowa ba. Na yi sa'a ko saboda sun gaisa da Usman lafiya ƙalau. Ya karɓi baby daga hannunsa, ni kuwa na da harara na samu da jajayen idanuwan nasa da ke ɗan take ɗan fitsarin da ke ciki na ya sauko ƙasan marata, amma yadda na nuna wa Usman babu komai ni ma ban yadda ya gane ba. Haka na daure maka sallama da Usman, amma mun yi da shi gobe ya same ni a makaranta mu ƙarasa tattaunawa. Ina shiga ban ɗaki na nufa na rage mara ta gurin kada in isa gaban baban Amir mara ta riƙe ni yi masa fitsari a tsaye. Ina tafi ina ta addu'o'i na da ayatul kursi ko da aljanu ne sa ɗan sassauta wataƙila. Sallama da na yi ta haɗa da mugun kallo da ya sakar mani. Ai ban isa cikin ɗakin ba ne ba saboda ni ma na san ma'ana irin wannan kallo na baban Abba. Duk ranar ban yarda mun keɓe ba, sai dai ina falo ni da yara da Baba Lantana. Gashi yana girmama Baba Lantana, ba zai iya masifa a gabanta ba. Haka muka kwanta ba mu haɗu ba. Safiya na yi ban tsaya shirya yara ba, Baba ce ta shirya su, ni kuwa na saba yata na nufi makaranta, ban jira an kai ni ba. Wajen ƙarfe 11 na safe ina zaune a ɗaki ɗaukar karatu ina karatu saboda ba mu da wata lectures ɗin, sai aka ce na yi baƙo. Na ɗan ji ɗar saboda ina tunanin ko baban Abba ne, amma sai na ga Usman ya shigo. Muka gaisa ya karɓi baby da ke zaune a cinyata. Muka ci gaba da shawarwarin mu. Muna cikin haka aka ce mun mu dan bayar da ajin wasu za su yi lectures a ciki. Ni ko dama ba mu da wata lecture tunda mun kusa fara jarabawar ƙarshe. Mun fito na jingina da motar Usman, shi kuma yana zaune a ɗan wani bulo da ke kusa da motar. Baby ko na cinyarsa a zaune. Na kira Luba mai rainon baby ta siyo masa lemo da ɗan meat pie. Yana shi muka ci gaba da tattaunawa. Can muna haka sai na ga samari sun zo wucewa suna wata irin tafiya da wasu irin hidimomi irin nasu na matasa. Yadda suke yi ko kai waye sai kai dariya kamar an ce daga kaina, sai kawai na hango baban Abba jingine jikin motarsa. Ya tsira mana idanu da alama ma ya daɗe a haka. Nan take na ji kamar an yamutsa mana yan hanjin cikina dan tsananin razanar da na yi. Ban yi wa Usman magana ba, sannan ban ci gaba da dariya ba, sai dai ido ni ma da na tsira masa. A hankali ci gaba da tahowa inda muke. A take na dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma la yati bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyi'ati illa anta la hawla wala quwwata illa bika. Tahowa yake ni ban matsa ba, ban kuma ce wa Usman komai ba. Yana isa sai ji na yi Usman ya ce, sai ji na yi ya ce wa Usman, kai kamar baka gani ba. Usman ya miƙe yana dariya, wallahi ya ban ganka ba, hankali ya ɗauke wajen wasu matasa, ka gansu can. Ina ma suke? Sun shige suka kuma gaisawa. Ya karɓi baby daga hannunsa, wai a ce wasu dama ita ya zo karɓa sai zai kai ta wajen Hajiya. Ni dai tsaye nake kawai ina kallon su. Can ya juyo. Hajiya maman yara Dr. Na'ima ba gaisuwa. Na murmushi da kuma tuna kawai suka motsa, shi ma saboda kada Usman ya fahimci da akwai wani abu, tunda shi mahaukaci ya ɓoye, to ballantana kuma ni. Wai jira ne ku gama gaisa tukunna in yi tawa.
Ta musamman ko? Ƙwarai ƙwarai haka ne. Yanda yake faɗar ƙwarai ƙwarai ɗin nan yake na san ba ta gaskiya bace ba. Na ɗaga kaina muka haɗa idanu, sai sake mani wani irin kallon jiya. Sai saka mai irin kallon jiya ne sauran su kai da kaina gurin kada Usman ya gane, sai ma na mai da shi wani salo ne na soyayya, na dinga murmushin ƙarya. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na ina mai ba ku haƙuri akan abubuwan da suke faruwa. Kamar misali littafin nan da muka fara mai suna Kisan Roɗo, mai littafin mun samu problem da mai littafin, sai muka dakatar da posting ɗinsa. Sannan kuma ina ganin wannan So Babbar Cuta shi ma the same thing. Na ga littafin kamar bai muku ba. To amma in ya muku littafin nan kuna so a ci gaba da shi, ina so in ga comment ɗinku cewa littafin ya muku, masu sauraron sa kenan. Sannan kuma kwana biyu muna samun akasin ba a samun muku a littafi akan lokaci. Rashin comment ɗinku da rashin likes ɗinku da kuma rashin sharing ɗin da kuke yi shine yake sa yake ɗan rashin ƙarfafa min gwiwan da yasa bana muku posting akan lokaci. Ya kamata kuna ringa yin comment da comment da liking da sannan kuma kuna ɗan sharing ɗinsu zuwa group group ɗinku ta WhatsApp da ta Facebook. Ya kamata kuna taimaka mana kamar yadda muke taimaka muku. Sannan masu downloading, ina sane da ku. Mutum ya je ya siya littafinsa a ƙarfi da yaji, amma ku kuma ba ma ku tsaya ku saurara ba, bara ma ku tsaya ku saurara ba, sai ku ci gaba da downloading ɗin shi. To Allah ya taimaka, ya yi kyau sosai, amma gaskiya downloading ɗin da kuke yi ɗin nan yana cutar da mu sosai sosai. Amma dai shi ma dai babu matsala dai tunda muna tare da ku insha Allah. Allah ya sa mu dace. Sannan ga masu neman data dai gashi nan dai abin datan mu yana nan.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.